من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala babban sarki wanda ya sake haɗa mu da ku a wannan mimbari, wannan markazin na Aisha Ummul Mu'minin, wanda yake angon shaton garin Kumari a jamhuriyar Nijar, don mu ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma wanda muka faro shi tun farkon wannan azumi. Yau da muna yi ne 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, shekarar miladiya 2024. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 9 a cikin suratul Ghafir ko suratul Mu'min. Yau kuma za mu tashi daga aya ta 10 zuwa abin da ya sauwaka. Allah ya bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنون. والحكم لله العلي الكبير.
Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: innal ladina kafaru, lalle wanda suka kafirce, suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa manzanninsa, suka kafirce manzanninsa, lalle wanda suka kafirce, yunadawna, za a kiraye su, sannan mala'iku za su kiraye su a yaushe? A ranar kiyama. Za su ce: la maqtullahi akbar min maqtikum anfusakum. Fushin da Allah ya muku da kyaman da Allah ya muku, akbar min maqtikum anfusakum, ya fi kyaman da kuka wa kanku a yau da kuka samu kanku a cikin yanayi na azaba. A can duniya idan aka kiraye ku zuwa ga musulunci, aka ce muku ku zo ku bi Allah, sai ku biya. To fushin da Allah subhanahu wa ta'ala ko kyaman da Allah yake muku ya fi kyaman da yau kuka wa kanku a lokacin da kuka samu kanku a cikin wuta. Musamman Allah ce: tud'auna ila al-iman fatakfurun. Lokacin da ana kiran ku zuwa gaskiya sai ku kafirce. A wannan lokacin kuka ƙi bin gaskiya, sai Allah ya kyame ku dan saboda ba ku bi gaskiya ba. To ku san kyaman da Allah ya muku ya fi yadda kuke kyaman kanku a lokacin da kuka tabar da kanku, kai asarar kanku, ga kuma cikin wuta. Idan kafirai ne za a kira a musu ba'a, a musu maganar da kawai zai ƙara musu raɗaɗi ne, babu wani abin da za su amfana daga maganar, mala'iku za su dinga musu ba'a. To sai suka ce: qalu rabbana, su kafiran sai suka ce: rabbana, ya Ubangijinmu, amattana sanatayn, ka kashe mu har sau biyu, wa ahyaytana sanatayn, kuma ka rayar da mu har sau biyu, fa atarafna bi dhunubina, yanzu kai mun sakankance, mun yarda cewa mun yi laifi, mun yarda ya Allah.
Hal ila khurujin min sabil? To yanzu akwai dama a fitar da mu daga wuta, ko akwai dama a maida mu duniya? Abinda za su tambaya kenan. Sun ga azaba kulu-kulu can da ana gaya musu ba su bi ba. To yanzu abin da suke nema, ko a fitar da su daga wuta, ko kuma a fitar su koma duniya su gyara. Wannan ɗin kuma ba mai yiwuwa ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari: walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kai da ka ga mujrimai masu manyan manyan laifuka, nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, sun sa ƙasa, sun sa kansu ƙasa wajen Ubangiji, kunya ya ta kashe su. Su ce rabbana absarna, su ce ya Ubangiji, yanzu mun ga abin kulo-kulo, wa sami'na, kuma mun ji, kenan mun ji mun gani abin da aka gaya mana can da muna karyatawa, yanzu mun gani fa, yanzu fa mun ji. To farji'ina na'mal salihan, mayar da mu duniya sai mu yi aiki na ƙwarai, inna muqinuna, mu fa yanzu muna da yaƙini cewa abin da ake ban labari gaskiya ne. To ya zai faru? Allah ya ce walau ruddu la'adu lima Nuhu anhu wa innahum lakadibun. Inda ma za a mayar da su, da za su sake komawa gan akan abin da suka ce ba za su yi din ba, dan saboda su makarita ne. Kenan wannan shine abin da suke nema, in ma a fitar da su daga wuta, ko in ma a maida su duniya. Bayan haka ɗan uwa, babban dabarar da zaka wa kanka shine ka yi ƙoƙari kada wannan yanayin ya same ka. Duk lokacin da a lahira ka nemi cewa a maida ni duniya, abin bai yi kyau ba. Don ko ka ce ba a maida ka, inda ba ka taɓa ganin wanda ya je lahira ya komo ba. Ko a tarihi ka ji an ce wani ya je lahira ya komo? To a nan ake aiki. Idan kuma ka mutu shi kenan, aikinka da shi za a ma hukunci. Allah sai ya ce abin nan da ya sa, dalilin abin da ya same ku na azaba har kuka nemi ku fito a fitar da ku ko kuma duniya, zalikum, hakan ya faru ne bi annahu idza du'iya Allah, ya kasance a duniya an aka kirayi Allah, aka kirayi ku zuwa ga Allah subhanahu wataala, aka ce ku zo ku kama tafarkin Allah, ku zo ku yi imani, kafartum, sai ku kafirce, sai ku ki, ku ce ba gaskiya ba ne. Wanda yake gaya muku wannan ma sai ku rinka jifansu da maganganu da bai dace ba. Wani lokaci ku ce mawaƙi, wani lokaci ku ce mahaukaci, wani lokaci ku ce abubuwa da yawa. Amma wa in yushrak bihi, inda za a masa shirka, inda za a kama wani hanyar bata, tu'minu, sai ku yi imani. Ashe wannan shine halinsu, dalilin haka abin da ya same su. Allah yake ba labari cewa a duniya ne in aka ce musu su zo su shiga musulunci, su zo a gudu tare a tsira tare, sai su kafirce. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an kira su cewa ku zo ku kama la ilaha illallah, sai su girman kai. In kuma aka kirayi wani ba Allah ba, to a lokacin sai kaji suna jin daɗi, suna jin daɗi, suna jin cikinsu, sai ko cikinsu yana tashi don saboda an ce a yi shirka. To sai Allah ya ce fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. To hukunci kuma na Allah ne al-ali al-kabir, maɗaukaki kuma mai girma. Yanan yau Allah subhanahu wa ta'ala in can ya ba ku dama na ku yi abin da kuka ga dama, ku saba masu, ku zauna lafiya. To yanzu hukuncin gaba ɗaya dama a hannunsa ne, can dama ce ya ba ku, to ya koma a hannunsa, yanzu ba ku da zaɓi, zaɓi da aka ba ku ma an amshi. Daga Allah al-ali maɗaukaki kuma al-kabir, Allah mai girma. Sai Allah ya ce
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من الدين ولو كره الكافرون.
Allah ya ce huwa alladhi yuriikum ayatihi. Huwa alladhi, Allah shine wanda yuriikum ayatihi, wanda yake nuna muku ayoyinsa a cikin sarari, a cikin kawunan ku, a ko'ina Allah yake nuna muku ayoyi a can duniya kenan ba. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma shi yake saukar muku arziki daga sama. Ma'ana a saukar da ruwa, ruwa ta wadda bana ruwa ta jika ƙasa, ƙasa ta hudar da cimaka. To Allah ne yake wannan. Wa ma yadhakkaru illa man yunib, sai dai ba wanda yake tunani ya gane cewa wannan aikin Allah ne, kuma wannan yana nuna cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya raya ƙasa bayan ta ƙeƙeshe, Allah kuma yana iya tada mutane bayan sun mutu. To babu wanda yake tunanin wannan sai wanda ya koma ga Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya ce, Allah yana nuna ma bayi ayoyinsa. Ya ce wa nurihim ayatina fil afaqi wa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Allah ya ce da sanu za mu nuna musu ayoyinmu fil afaqi, a shashanni, ma'ana a bayan ƙasa ko ina, sama da ƙasa duk, wa fi anfusihim, haka a karan kansu, har ya bayyana da su cewa Allah gaskiya ne. Dan haka kamar yadda muke faɗi muna nanatawa, manzanni Allah ba su kasa ba wajen bayyana ma bayan Allah ayoyi. Duk wanda aka aika ma annabi, to an ƙare masa, an mana ɗauke masa hujja. Dan sabon annabawan nan idan suka zo, to za su yi bayani ne daki-daki wanda ko ba da cikakken hankali ma zai gane. Mana Alkur'ani misali, in an karanta shi, ba za a karanta shi wani ya ce bai gane ba dan saboda yana da nauyin fahimta. Kawai da an karanta, wanda yake da bai da fahimta da wuri ma kawai zai gane. Don haka ayoyin Allah subhanahu wataala, in ma ya zama to ayoyi suna nufin na Qur'ani ne ko ayoyi na halittar sa ne kawai, sama da ƙasa da bana rana da wata da sanyi da zahi, ayoyi ne bayyanannu wanda duk wanda ya tsaya ya yi dogon nazari, kai ko da bai dogon nazari ba, zai gane cewa akwai Allah, ya bauta wa Allah. To amma dai wani lokaci shiryar ta Allah ce subhanahu wataala. Mutum za a gani ana ta nuna masa, ana ta nuna masa, don wani don bata sai an ba shi labari rana ta fito. Ya za a yi ko a ba mutum labari rana ta fito? Ai rana ta fito babu gardama. Walaysa yasiru fil adhani shay in hataja nahara ila dalil. Ai a lokacin kuma ba wani abin da ya saura da fahimta a ƙwaƙwalwa wanda sai an ba shi hujja, a ce rana ta fito sai ya ce ina hujja. To kamar haka ne suka wa annabawansu. Hujja ta fito kwalo-kwalo, sai su ce a mu ba mu ganta ba. To ya za ka yi wanda rana ta fito ga ta nan bangau, ya ce bai ganta ba, ya ce ina take, ina take, kuma mu kawo ba ne. To haka suka wa annabawansu, sai kuma abin da ya same su ya same su na azaban Allah. Sai Allah ya ce fad'ullaha mukhlisina lahu din. Don haka ku bauta wa Allah subhanahu wataala, ku rinka kiran Allah mukhlisina lahu din, kuna masu masa ikhlasi da addini. Bautan Allah baya inganta sai da ikhlasi, sai an yi dan shi subhanahu wataala. Dan shi Allah ce da ku bauta wa Allah ko ku rinka kiran Allah mana a cikin addu'o'inku, amma ba da sharɗi sai kun yi ikhlasi, sai kun yi dan Allah, mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Kuma ko da kafirai sun yi haka, ko da kafirai sun yi su ji duriyar ku, su ji kuna Allah Allah, kuna kiran Allah, kuna sallah, kuna ibada, dan kafirai ba su fuske sun wannan. Duk lokacin da suka ga musulmai, kai su ga mutum da sufan musulunci ma yana ba su tsoro, suna kyaman wannan, balle kuma a ce ya zo yana bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gayyace mu bauta masa muna masa ikhlasi. Dan uwa, ikhlasi sharti ne na amsan aiki. Kamar yadda malamai suka ce, duk aikin da za mu yi, sallah ce, Azumi ne, sadaka ne, duka sai mun yi ikhlasi a ciki, ma'ana sai mun yi don Allah. Inda za ka yi sallah shekara 1000 ba ka yi don Allah ba, ka da lada. Inda za ka yi azumi shekara 1000, kuma ba za ka yi shekara 1000, to in dai ba ka yi don Allah ba, ba ka da lada. In ba ka yi don Allah ba, zunubi ma za ka samu. Don haka ake so mutum ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma don Allah shine lokacin da za ka yi, ka yi shi abin da ya zabar da kai zuwa yin Allah ne. In ka zo yi, ka yi don Allah. Kuma bayan ka yi, kada ka yi ƙoƙarin neman yabo ko wani mana wani daular duniya a dalilin aikin nan da ka yi. Sai ka yi azumi, azumi don Allah ake yi. Bai kamata ba kuma ka zo a gaban mutane kana tuhutohi, ka nuna kai ma kana azumi. Wannan kuma an yi samun shi azumi na nafila. Azumi na nafila, wasu Allah subhanahu wataala ya musu gamdakatar suna azumin nafila bayan na farilla. To akwai kuma wasu wanda suka, ban ce, zan ce suka tabe su, in suna azumi sai an gani. In sun zo wajen mutane sai su riƙa tuhu miyau, a ƙarshe dai a ce suna azumi. Ko sun yi wani aiki alheri, sun yi sadaka ne, sun koyi sun yi sadaka, ba wanda ya sani, amma in sun zo wajen mutane suna so su bayyana a ce su masu sadaka ne. To wannan duka yana bata aiki, yana bata aiki dan saboda ba ikhlasi a ciki. Suka ce sharɗi na biyu shine yin biyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka da sunan ibada ya zama to kai daidai da Annabi, daidai da yadda Annabi ya karanta su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari a hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito, yana ba mu labarin wasu mutane guda uku. Su aikin da suka yi babu ikhlasi a ciki. Aiki ne na addini, gagarumin aiki ne, amma ba su yi ikhlasi ba, ba su yi ba dan Allah, sun yi ne dan saboda mutane su gani su yaba. Manzo Allah ya ce mutum na farko shine mayaki wanda ya je yaƙi na musulunci, a can ya faɗi ya mutu. Ya ji an kira mutane zuwa yaƙi, za a je a kiyaye, mana za a kare musulunci, sai ya ɗauki takobin sai ya tafi. Ashe shi ya fita ne don saboda cewa ne ma gwarzo ne, don ka saboda kar ya zauna a gida a rinka cewa wani kaman mata, kaman mace ne. To gara ka zauna a ce ma kaman mace ne da a ce ka tafi dan a ce ma gwarzo ne. Sai manzo Allah ya ce wannan mutumin Allah zai tayar da shi ran tashin kiyama, ya Allah ya tambaye shi ni'iman da ya masa, ya tabbata cewa ya lalle Allah ya masa ni'ima. Sai ya ce to me kai da ni'iman lafiya da ƙarfi da na baka? Sai ya ce ya Allah, na je wajen yaƙi, a wajen yaƙi na faɗi na mutu don saboda kai ne ya Allah. Sai Allah ce kai ƙarya, kai ne don saboda a yaba, a ce kai mai ƙoƙari ne, kuma an yaba. Sai manzo Allah ya ce sai a sa mala'iku su kifar da shi, su jaji su kai shi wuta. Kaga idan aka ce mayaƙi a wancan lokaci, yanzu a hakan ko ba yaƙi, ba mu hudda tsarin yaƙi zai kama ba. To kaga dai sai mu ce dan agaji wannan ɓangaren ku ne. Masu sa kayan agaji, masu kai kawo don saboda a sa tsari ko yawa ana sallah ko kuna tsaye cikin rana don saboda tsari yayi kyau, abu ne mai kyau, amma ka shaide ku karku idan saboda ga ku karku ka saboda ga ku. Kada ya zama to kuna wurin tsayuwar ma sai kun zaba, bari in zabi inda kowa yana gani na, ko bari in zabi inda suwa da suwa ne ko suwa suwa suka gita za su gani. Don kai ka kai asara. Mutum na biyu manzo Allah ya ce shine makarancin Qur'ani, malami wanda Allah ya bashi Qur'ani, shi ma Allah sai Allah ya tambaye shi, na baka ka hana ci littafi na, ban ba kowa ba, ban ba wani ba, yaya me kai? Sai ya ce lalle Allah ka mun ni'ima, na yi kaza, sai ya riƙa irga abubuwan da yayi, na yi tafsirin Qur'ani da Allah dan kai, na yi limanci, na yi kaza. A ƙarshen da ce kai ƙarya, ba kai da ni ba, kai ne da saboda mutane su yaba. Shi ma sai a kifar da shi a kashe wuta. Sai mutum na uku, alhaji mai kuɗi, wanda rayuwarsa ya taimaka a ganin ido, ya taimaka wa musulunci, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya ɗauki nauyin malamai, ya sai ma ɗan agaji mota. Ba ana samun irin wannan alazan ba wanda suke zuba kuɗinsu cikin Hanyar Allah. To shi wannan da aka rashin sa'a bai yi dan Allah ba, yayi ne da saboda a ce Alhaji wani yana da ƙoƙari, tana yiwa ma akwai wani Alhaji a kusan shi bai yi, bari dai in fi shi, bari in zo mishi bincin kawai a rinka yaba ni ba a yaba shi. To shi ma sai Allah ya tambaye shi, na baka dukiya lokacin da ban ba wani ba, mai kai? Sai ya rinka lissafa abin da ya yi, ce Allah na yi dan kai ne, dan ina neman mana aljannan ka. Allah ce ƙarya ne, kai ba kai da ni ba, kai ne saboda ayaba. Shi ma sai a ja shi a kai shi wuta. Kun ga illa duk matsalar da ta samu wajen ikhlasi ne. Don haka Allah ce fadu Allah mukhlisina lahu din. In za ku bauta wa Allah, in za ku kirayi Allah, mana addu'a, to ku yi da ikhlasi. Da abin da aka ce bauta ne, in kai dan wani ya gani, dan wani ya ba, to kai asara. Wannan kuma kowaye kowaye in kai dan ya gani, in dai bauta ce, ko iyayenka ne, ko matarka ce, ko mijinki ne, wata ba sai da saboda ta samu aure ba za ta rinka yin wasu abubuwa. Ta ga wani tana so, ta ga yanayinsa yana son a rinka zuwa ƙiyamun laili, sai ta rinka zuwa ƙiyamun laili nan fa bana ko da damuwa da mu za a yi. Sai ta rinka zuwa, sai ta rinka bi ta inda yake nan, mana ya ga ta wuce misali. Ko namiji ma akwai wani, tana yiwa Alhaji wani nan mai gidan shi ne, shi kuma Alhaji wani nan yana ra'ayin masu ƙiyamun laili. To ƙiyamun lailin nan bari bana da mu za a yi, tunda Alhaji yana ra'ayin ƙiyamun laili. Shi kenan sai ya zo ya rinka ɗaga kai da saboda Alhaji ya gashi. Ana samun wannan, ana samun wannan a rayuwa. To wannan tabewa ne yan uwa. Harkan addini kada ka kai kowa ya gani ka. In ta kama sai ka yi a gaban mutane, sai ka yi, amma yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka. Don saboda ta zuciya kullum in ba yabo ba ta yi. In ba yabo zuciya baya baya take yi. To sai ka saba mata cewa ko ba yabo zaki, kuma ka tilasta mata, ka saba mata kan wannan. Wannan shi ne. Da haka mu kiyaye, mu ji tsoron Allah. Shi yana shigo mana ta wannan ɓangaren ta hanyar yin mana riya a cikin aikin Allah. To sai gaba ɗaya kuma ya bata mana aiki. Don haka za mu gane kuma ‘yan uwa, ashe ɗan adam kada ya karambanin hukunta bayan Allah. Ka ce wani ɗan aljanna ne ko wani ɗan wuta ne, wannan na Allah ne. In dai ba mutum ya zo faro-faro ba ya yi aikin ɗan aljanna kuma ya mutu akan aljanna, za ka mishi fatan alheri. Ko ya zo aikin ɗan wutan faro-faro ya mutu akan wannan aikin, za ka ce mishi ɗan wuta ne, amma ka kiyaye kanka. Mutum ne boka ne misali, an ce mana boka daman kafiri ne. Ko mutum ne yana zuwa wajen boka, yana kai ka wajen boka, an san shi, tana yiwa shi ne kwastoman bokan. To kaga wannan ai yayi abin da in ya mutu ma kar ka je ma binne shi, kar ka je ma yi mishi sallah na saboda wannan ba musulmi ba ne. To amma musulmi ne an sani yana sallah, dan saboda yana wasu kurakurai wanda bai fito ma hili ba, to kada ka yi ƙoƙarin mana kafirta shi dan saboda a cikin zuciya sai Allah ne ya sani. Kuma kada mutum dan saboda ka gan shi yana sallah, yana azumi, yana kaza, kuma ka ce dan aljanna ne. A sai ka ce kana fata wani ɗin dan aljanna ne. Dan fa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu wani abubuwa sun faru, abu mamaki. Shi mutumin nan a yaƙi, an yi yaƙi ne, yana cikin ma waɗanda suka mutu ma a cikin gawawwaki. An zo haka ana tada su, ana tada su, sai wani ke bayani ana cewa wani an kama sun yi kai, wani ya samu aljanna, wani ya samu aljanna. Sai da aka zo kan wani manzo Allah ya je ya ce wani sai kai ku bisa, ya ce wa ya gama, wa ya gama. Sai an je ana bincike, sai an samu ya sace kayan wani abu kafin ma aka ce ya sace kayan ko ya sace wani abu na kayan yaƙi. To ka gani wannan kuma bai dace ba a sace kayan yaƙi ba a zo aka raba ba. Haka kuma wani shi ma ana cikin yaƙi ana ta mana gumurzu da kafirai, yana ya takobi sai yana ta bugun wannan, yana ta bugun wannan, sai wani daga cikin sahabbai kai, kaga wani ɗan aljanna ne. Sai manzo Allah shi ma ya karɓe shi. Shi kenan ya ce abin ƙwarai ya bashi mamaki, ce to bari ya zuba mutumin nan ido. Yana zuba mushi ido, ya ɗauki takobi ya buge wannan, ya buge wancan. Sai can sai aka masa rauni. Da aka masa rauni sai ya ɗauko mashi sai ya ɗora a cikinsa, sai ya danna ya kashe kansa. Manzo Allah kuma ya ce duk wanda ya kashe kansa wuta zai shiga.
Sai kashe kansa. To shi harkan addini kada ka yi kuma Allah karambani, shi Allah shi san bayinsa. In mutum mutumin kirki ne, ka masa fatan cewa wannan dan aljanna ne, muna masa fatan alheri saboda ya mutu ba da ba mu ga wanda laifinsa ba. Ko wani ka ce shi dan wuta ne, wannan duka kurakurai. Malam a nan ya rawaito mana wani hadisi game da fadullah mukhlisina lahu din, wanda kamar yadda muka fasarta, Allah yana cewa ku bauta masa kuna masa ikhlasi da addini. Hadisin dama wani mukhlisin lahu din muka ce fi du'a'i wal ibada, a cikin addu'a ayi ikhlasi, a cikin bauta ayi ikhlasi. Addu'a shine cewa ya Allah bani, ya Allah kare ni, wannan Allah ne kadai yake wa. Baka cewa wani ya kare ka, wani ya tsare ka, wani ya baka arziki, wani ya kare ka daga makiyanka, sai Allah. In ka kama sunan wani a wannan wurin, ka yi shirka. Shine muke faɗi, muke lalata, muke ma ɗan uwa musulmi nasiha, shine su bar kama sunan wani in za su faɗi. Wannan shirka ne, shirka ne babba. Saboda lokacin da za ka faɗi, Allah shi kaɗai ake kira. Fadu Allah mukhlisina lahu din. Dan in ka kirayi wani ɗin nan, wani ɗin nan babu abin da zai ma, kuma wallahi ka shirka, ba a kiran wani sai Allah. To kaga kenan, amma Allah ikhlasi wajen bauta, in za ka yi sallah, in za ka yi azumi, bauta ne. Haka kuma za ka yi addu'a, Allah ba ni, Allah ba ni, shi kaɗai za ka kira. Imam Ahmad ya rawaito hadisi, Imam Ahmad babban malami ne na musulunci, ya rawaito hadisi zuwa ga Abdullahi dan Zubair cewa Abdullahi dan Zubair ya kasance ya kulu fi duburi kulli salatin hina yusallim. Duk lokacin da yayi sallah, in yayi sallama, Abdullahi dan Zubair yana cewa: La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kaga ƙarshen wannan addu'a ta yi daidai da ƙarshen wannan ayar da muka karanta. Shine abin da yasa malam ya kawo hadisin nan a nan. Kaga kenan, to mu sai kuma ya ga mana a ina ne ake, ya ce bayan sallah. Wannan kuma ya ce qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salatin. Sai ya ce ma ai Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayan sallah su yake yi. Kuma Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Nasa'i su ma sun rawaito ta wani hanya daban. Wannan riwaya ce ta Imam Ahmad, wannan kuma ta Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i. Su ma sun rawaito ta hanyar Az-Zubair din ne, cewa amma a yanzu cewa ya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi duburi kulli salat. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa in yi sallama, ya ce assalamu alaikum, shine bayan sallama. Sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sai ya ambaci sauran addu'an da muka ambata a can. To wannan addu'a tana da cikin addu'o'i ko zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan yayi sallama. Abin da yasa na dan tsaya akan, dan saboda in yi tsokaci akan abubuwan da ake yi a matsayin zikiri a bayan sallah wanda ba Annabi bai. Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi sallah ya sallama, farkon abin da yake cewa astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Wannan da wannan yake farawa. In yaso sai yayi wa'annan addu'o'in da muka karanta gashi: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu as-sana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Sai yayi wannan, yana karanta Ayatul Kursi sau ɗaya, yana karanta qul huwallahu sau ɗaya, qul a'udhu birabbil nas sau, qul a'udhu bil falaq sau ɗaya, qul a'udhu birabbin nas sau ɗaya. Yana karanta su uku uku a sallar magariba da sallar asuba. Kuma wani lokaci yana karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10 a sallar magariba da sallar asuba. Kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a bayan sallah abu ne sananne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, in an ita da sallah aka yi addu'ar buɗe sallah, a karanta alhamdu ko a Karanta sura, ayi ruku'i, ayi sujada kamar haka. To bayan sallah ma akwai abin da ke karantawa. Dan amma yanzu mu a masallacin mu shine muke yi. Inda zaka je masallaci 10 daban-daban, za ka gani abin da ake karantawa bayan an yi sallama daban ne. Wani zai iya cewa ku karanta salati goma goma ga annabi, wani zai cewa ku karanta salati Fatiha da salati kaza, wani zai ce ku karanta Alam Nashrah ma, wani zai ce ku ce ku karanta Inna Anzalnahu, wani ce ku karanta Qul Huwallahu 11 daga iyayenku. Duka ba inda annabi yayi. Za ku yi mamaki, duka babu inda annabi yayi. Wani annabi ga abin da yake, kuma annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Yace ku zo ku yi sallah kamar yadda kuka ina sallah. Sahabban manzon Allah sun rawaito mana da manzon Allah yake sallah. Amma daga baya sai abun sai kaga abun mamaki, yaushe abun da ya jirgije. Sai ka ji wancan ya ce laqad ja'akum, kai ku karanta laqad ja'akum, ku karanta lilafi, duka bai tabbata daga annabi. Kuma in kai kai bid'a, in kai kai bid'a, dan saboda mu yi bayani amsar aiki shar'i yana da shar'i guda biyu, ga ikhlasi kuma ga kwaikwayo da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sallar la'asar din raka'a huɗu malam yayi ko ya sallama ko, kaga ai babu daman ka yi raka'a shida, babu daman ka rage kuma babu daman ka ƙara. Dan me? Dan saboda ibada ce, bautan Allah ne. To shi ma in kai sallaman nan bautan Allah ne, annabi yayi komai, babu abin da annabi ya rawo. Dan haka mu kiyaya mu karanta yadda annabi yayi mu. Amma babu inda, babu wanda zai nuna ma inda aka ce karanta mana wannan abu wani 11 Fatiha da salati kaza, babu shi. Ko aka ce karanta laqad ja'akum, babu shi. To a wani lokaci har ma ana zargin Ahlus Sunna cewa ba sa ma addu'a. To ba zargin ake ba, makirci ne. Dan saboda aka ce muku ba addu'a, to kenan mutane ne ba su san Allah, ba sa ma kuɗi a wajen Allah. Duk wanda ya baya addu'a, Allah na fushi shi. Manzo Allah ya ce man lam yas'alillah yaghdab alayhi, duk wanda bai ya roƙon Allah, Allah na fushi shi. Akwai a wannan sura za mu ga aya in lokaci ya kai mu, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku Allah ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhil. Duk wanda suke girman kai da bauta na, ba sa mun addu'a, ba sa roƙona, Allah ya ce zan sa su aljanna, ko zan sa su jahannama. Dan haka a kiyaye, kai yadda annabi yayi. Ka gani ga wannan mun samu ɗaya annabi yayi, kuma biya biya biya, bai yiwa mu ce mu iya ba. Harkar salula wannan da ya zo kwanan nan, duka ka iya gamu da ba'alin salula, abin da bai wuce shekara 10 ba, amma yau shekara 20, 30, 40 kana sallah ka ce baka san yadda abin za ka karanta ba. Dan haka baka da hujja. Ka je wajen malamai su koya ma yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, kai. Amma dai kai abin da annabi bai yi ba, wallahi idan Allah ya kama ka zaka ba da hujja. Tana yiwa wani ya ce, ah, laqad ja'akum ba aya bace, ko kaza la hawla wala quwwata kaza, ko kaza ba aya bace. Ma'ana qul huwallahu 11 ba aya bace. Salatin manzo, akwai salati goma goma ga annabi ko? Ba gaskiya ba ne, gaskiya ne, abu ne mai kyau, amma ba wurin su ba ne. Kuma a addini komai a wurin su ake so ka aji. An kai ne kake da mota, sai ka ɗauki fetur ka je ka sa inda ake zuba ruwa, ba mota bace duka za ka tafi ne. To haka walillahi almasalul, haka addini abin da ba nan ba ne, ka duba fa karatun Qur'ani, idan kai ruku'i ka kama gwiwa sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai sabo, ka sabi Allah. In ka je sujuda ka kai goshi ka ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai sabo. Dan manzon Allah ya ce kada ka karanta Qur'ani a sujuda, kada ka karanta Qur'ani a ruku'i. To amma yanzu kai shi kana sai ka ce ai Qur'ani na karanta, ka gani ko? Dan haka ƴan uwa mu kiyaye, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mu gaskiya ba mu yi. Kada ka ma gaskiya girman kai, in baka iya ba kuma ka tambaya. Abinda annabi bai yi ba kuma kada ka yarda kai da sunan addini. Kada ka yarda kai abin da annabi bai karanta da sunan addini, to kai baka da lada. Tunda annabin da aka aiko shi ba dan kon ba ne, dan ya koya mana addini ne. Kuma bayan annabi ya tahi, manzo Allah ya ce gaba ɗaya komai na nuna muku. Imamu na Malik ya ce bayan da annabi ya shirye ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, aya ta sauka, duk wani abu wanda aka sawa addini ba addini ba ne. Dan saboda abin da ya tafi wani lokaci jahilci ya mamaye mutane, sai ka gani jahili da rigan malami, abin da ake gafara, jahili da rigan malami, dan saboda bai san komai na addini ba. Tana yiwa dan saboda ya san Qur'ani, ya san karanta Qur'ani da ƙarshe, har wani bai ma da malami ne.
Ka iya karatun Qur'ani, baka san abin da Qur'ani ke faɗi ba. Qur'ani shi kaɗai ka karanta, ba za ka iya sanin sallan ka ba. Dan sai ka sauke Qur'ani, amma wajen sallah ba ka iya sallah ba. Dan saboda hadisan manzon Allah su suka karantar da sallah. Sai malamai kuma suka rubuce rubuce, kamar littafin Akhdari, kamar littafin Risala, kamar littafin Ashmawi. Kowane malami ya san wani littafi, sai ka karanta ka koyi sallar ka, ya ake sallah. In sallah ta baci, ya ake sallah. Yanzu sai ka haddace Qur'ani, ka zama gwani, ka zama gangaren. In an zo ya ake gyara sallah, ba ka san komai a ciki ba. Dan saboda ba ana ake karanta gyaran sallan ba. Dan kamar kenan kaɗan ne, dan saboda ya zama wajibi ne sai mun ma mutane bayani. Eh, sai mun ma mutane bayani. In kana so ka je ka yi ƙoƙari ka sani addinin ka. In kuma baka so, mu da mu sauke nauyi a gaban Allah subhanahu wataala, da ba zai ce ba mu barka kana yin al'ada, kana yin gargajiya, kana abin da iyaye da kakanni suna yi. Allah ya shirye mu, Allah ya nuna mana hanyar tsira. Allah ya ce.
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce rafi'u darajati. Allah subhanahu wataala shine mai ɗaukakan daraja. Allah yana ba mu labari nan, yana ba mu labarin girmansa da ɗaukakansa ne, cewa shi Allah shine ma'abocin daraja, shine ma'abocin bana mai ɗaukaka daraja, kuma shine mai daraja subhanahu wataala. Dan Allah duk wani wanda kaga ya yi daraja, to Allah subhanahu wataala shi ɗaukaka shi, kuma Allah ɗin mai ɗaukakan daraja ne. Dan haka wata ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko albarkatunsa sun yi yawa, ya ɗaukaka wannan Allah ne subhanahu wataala wanda ya yi halitta. Dan haka rafi'u darajati lil arshi, ma'abocin al'arshi. Allah shine al'arshin nan nashi. Al'arshi kuma kujera ne ko gadon mulki. Gadon mulki shi ake ce ma al'arshi. Gadon mulki wanda in sarakai ne akwai buƙatar su hau kan su huta, amma Allah ba ya yi ba ne da saboda ya hau kan. Sai mu fahimci wannan. Al'arshi gadon Allah ne na mulki, amma ba gadon azabta ba ne. Allah subhanahu wataala baya buƙatar wani abu gado, baya buƙatar wani abu kujera, baya buƙatar wani abu a wannan rayuwa, bai buƙatar komai. Shi ganiyun ne, bai buƙatar komai. In dai an faɗi, sai dai an danganta abu zuwa ga Allah ne saboda bana idafin sharaf kamar da suke cewa. Ka duba, ana cewa ɗakin Allah ko? Ɗakin Allah shine Ka'aba ko? Kana tsammani ɗakin Allah daidai yake da ɗaki na ko naka? Ni ɗaki na dan saboda yamin maganin sanyi, dan saboda yamin maganin zafi, dan saboda ya ɓoye ni ko? To ɗakin Allah ma haka ne? Ai an jingina ma Allah ne saboda daraja, ɗakin a masa daraja ne. A ce ɗakin Allah ne saboda wajen bauta ne, nan ake zuwa ana bauta. Kada ka yi tsammani in ka je can za ka tarda Allah ya shiga ɗakinsa. Kamar yadda ake ganganci harkar addini, ɗan uwa, ba a masa ganganci, ba a masa wasa. Wai ana hikaito irin wannan zolayen nan da ake wa wasu daga cikin ƙabiloli. Akwai wasu ƙabiloli kasa ana musu zambo kullum, ana ɗaukar su wawaye, su ne suka yi kaza, su ne suka yi kaza. To ko za ka yi zambo ko za ka yi zolaya, ka kiyaye addini, ka kiyaye addini. Wai ya tafi Makka ne, ya tambaya, yana ga ana gewaya Ka'aba, wai ya tambaya Ka'aba nan menene? Sai aka ce mashi ɗakin Allah ne. Sai ya faɗi wani magana, yana nan yana yawo a bakin mutane. Wannan ya dace dan Allah ko da wasa ne awa Allah, ko da mutum mu je ya faɗi, ya dace mu ta maimaita, mu ta maimaita, mu ta maimaitawa? Bai dace ba. Harkar addini a bar masa wasa. Ɗaya ne da irin wannan wanda suke wasan kwaikwayo, sai a yi wasa ana sallah, ga limami ga mamu, sai wani abu ya zo aka rintuwa da gudu. Wannan ba wasa da addini ba ne. Wannan fa tana kai mutum ga kafirci ba. Dan haka an ce harkar addini ne, to kar a kama shi da wasa. Kai wasan ka, an ci bakin rijiya ba wurin birnin ka ba ne, ka san inda za ka yi wasa. Dan haka Allah subhanahu wataala yana da arshi, al'arshi, to al'arshin nan ba gado ne na mulki. Manzo Allah ya ce yana da kafafuwa al'arshi.
Kuma jiya muga akwai mala'iku da suke ɗauke da shi ko wanda Allah subhanahu wataala ya sa suna ɗauke da shi musamman ranar tashin kiyama, wanda mun faɗi sifofin su jiya. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Allah yulqi ruha ay wahaya, yana jefa wahayi min amrihi da umarninsa na addini ala man yasha'u zuwa ga wanda yake so min ibadihi. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana zaɓa daga cikin bayinsa wanda yake so ya shi annabi. Shi zama annabi ba wani aiki ba ne. Amma kamar zama mumini, zama muhsini, zama taqi wannan aiki ne. Kana sallah, kana sallah, sallan ka yayi kyawu, kana farilla, kana nafila, kana azumi, kana farilla, kana nafila, har ka samu matsayi a wurin Allah, har ka zama mumini, har ka zama taqi, ka zama to wali. To amma shi annabta zaɓi ne na Allah. Babu wani da aka ce ai ibadar shi yayi yawa aka zaɓi shi annabi, babu. Allah ne zai duba ya zaɓi wanda yake so ya maida shi annabi. Shi ne ce yuqiruha min amri ala man yasha'u min ibadihi. Dan haka Allah ya zargi Yahudawa. Su Yahudawa me yasa ba su yi imani da annabi ba? Wai dan me? Saboda annabi kasance bai Yahude ba. Su wai shine matsalar su wai. To sai Allah ya ce musu ai Allah shine yake ba annabta shi wanda yake so. Dole ne sai ku? Ba dole ba ne, sai wanda Allah ya zaba. Li yunzira yawmat talaq. Allah yana yin haka ne dan saboda wannan manzon ko wannan bawa daga cikin bawansa dan yayi gargaɗi yawmat talaq, ranar hadewa. Yawmat talaq suka ce suna ne da ranar kiyama. Kuma da ta yawmal qiyama kuma da ta yawmat talaq. Rana ne at-talaq. Me talaq? Shine haɗuwa. Da kowa da kowa za su haɗu. Da Adam da ɗan shi na ƙarshe za su haɗu. Ba haɗuwa ne. Kenan kowa da kowa sai an haɗu. Da azalimi da wanda ya yi zalunci sai an haɗu, da wanda aka zalunta sai an haɗu. Da wanda aka cuta da macuci da wanda ya cuta, da wanda aka wasa ne da wanda ya sani sai an haɗu. Duk wanda kawo rashin gaskiya sai kun haɗu shi. Za ka haɗu da iya da yara, kowa da kowa sai an haɗu. Kenan rana ne dole ne sai an haɗu. Kuma haɗuwan nan ba a rabuwa sai an ba kowa haƙƙinsa. Sai ka ba an ba kowa haƙƙi za a rabu. Allah ya ce manzo Allah ya ce la ta'udunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah hatta yuqala li shati al-jarha'i min shati al-qarna'i. Allah manzo Allah ya ce za ku ba da haƙƙi a ranar tashin kiyama. Kowa haƙƙin da yake kansa sai ya ba da. Yace har dabbobi ma tsakanin su an yi kisasi. Dabba wanda ta dunguri dabba a nan, ba kana ganin dabba tana bugun dabba ba? To manzo Allah ya ce sai an yi kisasi. In kana da ƙwaƙwalwa mai ja sai ka tuna, sai ka ce a ranar da aka yi wannan na gani fa gashi an rama. Za a ma dabba mai ƙaho, mara ƙaho ƙaho a ce ko ba ta da ƙaho za mata ƙaho ce dungula ke ma haita dungula. Duka dabbobi buge-buge da suka yi sai sun ya rama. Sai Allah ya ce kunu turaba, ku dabbobi ku zama ƙasa, dan saboda ku ba maganar ku ta ko aljanna da ku. Yan sai a rokan mutane. Duk haƙƙi sai ka ba da. Haƙƙin iyayenka sai ka ba da. Ba kama iyayenka rashin wannan ba, mana za ki rashin kunya ne? Ba wai rashin kunya ba, rashin kyautatawa. Ba rashin kyautatawa ba ne ka tashi ka gani a gida zana ya faɗi sai ka zame ka tafi dan baba ya tada. Daidai ne wannan? Sai an tsaida ka. Ba wannan ba ne ka ga iyayenka suna cikin wannan hali a cikin wannan azumi ba su da sukari ma, ka zo ka gani akwai matsala kawai sai ka kai kuna ka tafi. To sai a tsakanin ku sai an yi shari'a. Kuma da yaranka ma sai an yi. Yadda za a yi kai da iyayenka da yaranka ma sai an yi. Abin da ya kamata ka musu baka musu ba sai an yi, sai an suna da musu haƙƙinsu. Suna buƙatar ci da sha, suna buƙatar tarbiyya, suna buƙatar wani duka sai ka ƙyale. Kana da shi sai dai ka je ka laɓe ka sayi wancan abu a kasuwa, ka je ka laɓe ka ci. Su ka bar su haka da janjori. Allah ya baka hali ka sai ɗan kashi a sa a gida, amma sai ka laɓe ka je ka ci. To sai an yi shari'a. Ka bar su a cikin tsumma kuma kana da halin yi, ka je ka auro diyar mutane ka aje a gida ka yi fitali da ita. Yaranka ba kula ba, suna nan suna yawo suna gardan ba a gari. Yaron ka ka aiwa ya ma aikin gona ya kama ma ku tara hatsi ku tara riɗi ka sa a ɗaki aje ka bashi koko ka ce ya je birni ya bara. Sai an haɗu a wurin Allah sai ka ba da labari. Ba shi ba ne muke gani wannan. Ina addini ya ce haka? Addini bai faɗi haka ba.
Yaronka kai za ka ciyar da shi, in zai je bara ma ka haɗa shi da ka ɗauki buhu biyu ɗaya ka haɗa shi mana. Ka ba malamin shi mana, ka ce wannan na abincinsa ne. Kana ganin zai barar nan yanzu yana gararan ba ƙofar gidan mutane yana ihu ana koransa. Ba musulunci ba ne wannan. Yin karantar da yaranka dole ne a kanka. Dole ne, kuma karatu abu ne mai kyau, amma hanyar da aka bi ba haka ba ne. Dan haka sa aka saki Laraba kaga wannan mu har sa mun kai wai aka wai tuwon almajiri ma har albarka ne gare shi, dan saboda a ƙarfafa abu. Wai tuwon almajiri akwai a ce wai yana da albarka. Da a yi sai ka kira almajiri sai ka dan kwashe loma kai biyu ba gaskiya ba ne. Ƙarya ne. Abin da za ka yi yaran ka karantar da shi yana kanka. Ka ɗauki nauyi, kada ka bar shi a layi ya je yana ta garan ba ya je ɗauko wani ɗabi'a, mummunan ɗabi'a. Kuma galibi ai ba mummunan ɗabi'a ba, ɗabi'a da kake suke ɗaukowa ba. Daga nan zai wuce, a ƙarshe ya sami shi ɗan gambara ne. Daga nan za a same shi wani ɗan kidnapping ne ma, ba mutane su ban kidnapping suna ta karanta ayoyi da kurakurai. Kaga wanda sun yi makaranta kawai daga tasha suka wuce suka koma cikin kidnapping. Wannan duka sai an haɗu kuma sai an wani ɗan haƙƙi. Duka sai ba a shiga wuta, ba a shiga aljanna sai an shari'a tsakanin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce dama da an tada kiyama, da an tada kiyama duk wanda ya zalunci ka sani, wanda ya shiga hakkin ka sani, dama za ka je ka kamo kwalansa ka zo, musamman wanda ya zubda ma jini, za ka kamo kwalansa gaban Allah ka ce wanda ya zuba jini na abu dan hakki na ya. Haka wanda kai giba shi, wanda kai ci mutuncinsa, wanda kai ci amanarsa, duka sai ya bayyana gaban Allah an yi hukunci tsakanin kowa da kowa. Kai ba za ka je aljanna ba, shi ba zai je wuta ba sai an buɗe hakkin kowa. Haka manzo Allah ya ce a nan ka talaka. Talaka shine wanda zai tafi lahira yayi sallah, yayi azumi, ya yi da aikin alheri tare tuni guda, lodi guda kaman dutse babba. Amma da ya je ya zagi wannan, ya bugi wannan, ya zuba jinin wannan, duka su zo. Kuma ana tara kiyama, in ka zalunce ni Allah zai sa kai na je kamo kan ce ya Allah kamo da ake. Sai a rinka ɗauka daga ladanka, ladanka ana raba musu, ana raba musu. Allah ya ce sai ladan duka ya kare, amma mutanen ka sun ajere. To irin wannan wanda ba shi da aikin yi sai dai ya zauna a fada ana ta wannan, ba wannan ba shi ba ne ƙarshen sa. Wanda zai ce sallah na awa guda a masallaci na tarawih yayi tsawo, ya fita ya tafi ya je ya zauna a fada kuma. Wani irin wannan ne wannan, kai ka ce sallah na tarawih yayi tsawo awa guda, an ka fita ba wani da wani aiki ne zaka je kai sai a fahimta. Amma sai ka je ƙofar gida sai a dora fada, sai a yi ta yi da mutane, a yi ta asara. To haka manzo Allah ya ce ladan su idan ya kare, mutane ba su kare ba, suna nan a tule. Yanzu zunubin su za a riƙa ɗora ma. Tana yawa wani kana masa kunkuni mashayi ne, kullum yana wuce yana gingiri ta ƙofar gidanka, kana zage shi. Tana yiwa mazinaci ne, kullum dare kana gani yana bibiyan mata, kana yi da shi. To sai a ɗauko zunubin sai a riƙa ɗora ma. Kaga baka sha giya ba, ka tashi da laifin shan giya. Baka yi zina ba, ka tashi da laifin zina. Don haka aka kiraye ranar kiyama yawmun talaq. Sai an haɗu, an haɗu. Dan shi ne ka kiyaye mutum ya ce ma Allah ya isa. In kai wani mutum ya ce ya isa, ko ma ka kaskantar da kanka, a shirya a gyara shi dan Allah, wannan karo ta yi yau ta yi girma, a gyara dan Allah, a gyara. Eh, kaka yarda, kaka ce ka yarda Allah ya isa ta bi ka lahira. Duk da yake a nan ma ba ta, a duniya ma mana Allah zai isa, kuma a lahira akwai matsala. Allah ya ce yawmun talaq ɗin nan shine yawmun hum barizuna, yawmun hum barizun, ranar da mutane za su fito, barizuna, kowa da kowa an tada za mu fito a hili guda za mu haɗu. Wannan lallai babban hili ne, da mutumin farko da na ƙarshe, da mutane da aljanu da mala'iku a kan rajiya guda za mu taru da aljanu. A za aljanu kuma sun yi yawa aika. Za mu taru. Allah ya ce yawmun hum barizun, ranar za su fito, la yakhfa ala Allah minhum shay, babu wani abin da zai koyo wa Allah. Kowa da kowa zai fito, kuma halinka duk abin da ka dama ba abin da zai koyo, duka sai an fito sa.
Allahu akbar.
Yawma turaduna la takhfa minkum khafiya. Allah ya ce a ranar za a bujuro da ku, za a fito da ku, kuma ba abin da zai koyo ga Allah subhanahu wataala. Kada ka gani cewa ana cewa da yawa ne, kai ka samu kace bari in labe. Wallahi ba mallaba. Allah subhanahu wataala ya san kaman kai ɗaya ne a hilin. Ba yadda za ka yi koyo Allah subhanahu wataala, kuma ba da wani halinka, wani aiki da kake yi a nan baya ya koyuwa, har da ya bayyana. To a nan fa Allah zai ce liman mulku yau. Allah ya ce to waye mai mulki a yau?
Allahu akbar.
An tara kowa da kowa, sai Allah ya yi magana. Ce liman mulku yau.
Can da ba a duniya ana gaya ma ba, ana lallashin ka cewa ka yi aiki mai kyau, ka kiyayi zalunci, ka bi Allah. To sai Allah ya ce, to waye mai mulki a yau? Dama muna karanta maliki yawmiddin ba? Mamallaki ranar sakamako, addini ai ranar kiyama ce ita ma. Allah shine sarki a nan. Ce limanil mulkul yawm, Allah ya yi ta tambaya, ta tambaya, tsat, ba wanda zai magana. Ba wanda ya isa ya tanka, to wa zai tanka kuma? Allah ya ce lillahi wahidil qahhar. Ya ce mulkin nan yau na Allah ne, shi ɗaya al-qahhar mai rinjaye. To haka Allah subhanahu wataala zai yi. Allah ce yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A ranar ne za a sakanta ma kowace rai abin da ta aikata. Kowa abin da ya aikata, yadda ya dama haka zai sha. Duk abin da ka aikata, Allah ya ce za a la zulmal yau. Allah ya ce yau ba zalunci. Allah baya zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zalunta kowa. Abin da kaga ka samu to shine. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malamin kawo a nan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, hadisi ne wanda waye ne ya rawaito shi malamai? Yawa, kamar sabata fi Sahih Muslim. Imam Muslim ya rawaito shi daga Abu Dharr al-Ghifari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba labari daga Ubangiji sa, abin da Ubangiji zai ce. Ubangiji ya ce, ya ibadi. Allah ya ce, ya bayina, inni haramtu zulma ala nafsi. Ni Allah na haramta zalunci a kaina. Allah ya ce, ni bana zalunci, ni na haramta zalunci a kaina. Waja'altuhu bainakum muharraman, kuma zaluncin nan nasa haramun ne a tsakanin ku, la tazalamu, kada ku zalunci kanku. Kada ku yi zalunci, Allah ya hana. Har ya kai ne shi Allah ta ya ibadi, ya bayina, innama hiya a'malukum usiha alaikum. Yace fa abin da za ku haɗu samu a lahira aikin ku ne da kuka yi. Aikin ku ne da kuka yi na ƙididdige muku, na rubuta, na kiyaye. Summa ufiha iyaha, ufikum iyaha, sannan kuma an sakata muku. Kenan aikin ku ne da kuka yi shine na sa aka rubuta, aka rubuta, kuma yanzu zan muku hisabi da shi. To fa man wajada khairan, duk wanda ya samu alheri a ranar tashin kiyama, to falyahmadillah, ya gode wa Allah. Allah ne ya kamata ya samu kanshi a wannan, ba dabaran ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne. Duk wanda aka tada kiyama ya ga yana murmushi, duk wanda aka yi kiyama ya ga bai tsorata ba, kai, ya gode wa Allah. Yace falyahmadillah. Wa man wajada ghayra zalika, duk wanda ya samu sabanin haka kuma, an ce wanda ya samu alheri, ko wanda sabanin alheri ba dai shine sharri ba, dan me ma za a ce sharri, sunan ma ba su kama. Wa man wajada ghayra zalika, wanda ya samu wannan, to fala yalumanna illa nafsuhu, kada ya zargi kowa sai ya zargi kansa. Duk wanda aka tada ya samu ya kai shi cikin wuta, to kada ya zargi kowa, Allah bai zalunce su, Allah baya zalunci. Idan kai aiki, kai Allah subhanahu wataala, idan kai aiki lada guda 10 yake baka. Duk lokacin da kai hasana guda, ba yanzu ba azumi muke ba, azumin mu na yini guda ɗin nan, Allah in ya tashi ba mu a kaɗan na kwana 10 zai ba mu. Idan kai sallah in ɗaya ne, kamar kai sallah 10, haka Allah yake sa a rubuta. Haka zai ce wa mala'iku masu rubuta, ya ce, ku lullunka wa bayi bawa na, ku lullunka wa. Kai niyya kai za ka yi aiki, sai baka samu sukunin kai ba, wani abu ya zo ya gitto, sai Allah ce, wannan yayi niyya, kada ku bar shi, ku rubuta mashi lada. To amma in zunubi ne, in ɗaya kai, sai ɗayan za a rubuta. Shi ma wai in kai ɗayan, sai a ce mala'ikan dakata, ko bawa na zai tuba. Shi idan kai ladan ba ɓata lokaci, a ce rubuta, kar a samu abu nan. In kuma zunubin ne, sai Allah ya ce kaka rubuta, bari, ko bawa na zai tuba, zai gane kurin sai komo. Allah kenan. To wannan shine Allah subhanahu wataala. La zulma yau, Allah baya zalunci, baya zalunta kowa. Duk kowa abin da zai gani. Inna Allah sari'ul hisab, kuma Allah mai gaugawan hisabi ne. Kada ka yi zamani na ce mutum daga farko, daga annabi Adam har zuwa ƙarshe na ƙarshe, daga aljanu da mala'iku, ka ce abun da yawa. Shi ma ba ana rawaito wani magana ba, duk dai irin wannan magana bai dace ba. Wai da aka ce ai a lahira za a yi shari'a, ma'ana gaba ɗaya halitta, sai wani ya ce wai ko na mutanen Kano, ai aki ne, wai ko na mutanen Kano, wai wani ya ce haka. To dan me kai in yayi wauta ya ce ka za ka riga mutawa? Addini bar ganganci, yan uwa. Kuma wannan hisabin nan da Allah zai yi, Allah ya ce shi mai gaugawan hisabi ne, kuma duka bai wuci ba kamar mutum ɗaya, kamar shari'a mutum ɗaya. Tunda manzo Allah ya ce kawai hantsi a hanzar Daga sahiya zuwa midi gaba ɗaya an ƙare shari'a, kowa ya san makomarsa. Eh, ba wani bata lokaci. Kada kai tsammani an ce mutane da yawa ne kace za a yi kwanakai da kwanakai ana yi. A'a, ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce da halittanku da tayar da ku, ce kamar rai guda ɗaya ne. Kamar rai, kamar mutum ɗaya ne, duk yawan ku kawai kamar mutum ɗaya ne wurin Allah. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Allah ya ce al'amarin mu ba komai ba ne kamar kiftawan ido ne. Don haka idan Allah ya so abu, in ma Allah ya ce za a yi da safe zuwa kamar tsakiyar rana, wannan shi har so haka. Kamar yadda ya halicci sammai da ƙasa duniya da kwana 6, kamar shi ne ya fara ran Ladi ko ya ƙare ran Juma'a, ko ya fara ran, ya ƙare ran Juma'a, haka ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya haka, ya fara ran Ladi ya ƙare ran Juma'a, haka ne malam, kwana 6 fi sittati ayyam. Amma Allah haka ya so, in Allah ya so kiftawan ido zai halicci sammai da ƙasa da komai da komai da komai. Don haka Allah bai gaggawa hisabi. Allah subhanahu wataala ya sa a ranar muna cikin masu farin ciki. Ya sa a cikin ranar wanda za mu je ba mu ba nauyi kowa a kanmu, ba haƙƙi kowa a kanmu. Amma yana da wuya, amma wurin Allah yana da sauƙi. In dai a wurin Allah kake nema, Allah yana da sauƙi. Kamar yadda kuma kaji, in kana so abin ya sauƙi tun yanzu za ka fara. Da ka tashi ka san dai a yadda na yi bayani yana da wuya baka ɗauki kayan wani ba. Ma'ana baka shiga hakkin wani ba nake nufi, ba ka masa sata ba. Yawwa, kenan sai ka je ka lallaba ka ce maka na ji karatu yau, dan Allah ya yafe mu. Ka je ka fara da iyayenka. Mamma, zaman yau kullum akwai wani ɗan kurakurai da ya faru, ya Allah, wannan mama ki gafarta mini. Baba ka gafarta mini. Ita ma za ta yi mamaki Umar yake. Ce lalle yau, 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 yau malam ya yi wa'azi. Haka kuma dole ne abokinka wanda kuke tare shi ma sai ka nemi gafararsa. Musamman wanda kuke tare nan, tunda yana da wuya a cikin zauna baka yi da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya rabu mu. Bayan sauran minti za mu je za mu tsaya. Lokaci ya yi. To shi kenan za mu tsaya a nan, lokaci ya yi. Abin da na faɗa ya daidai, Allah ya ba mu da gaba ɗaya. Abin da kuskure Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana, ya gafarta mana zunubanmu. Subhanaka Allahumma wa